Shin ka san menene wannan? To wannan shi ake kira wireless mouse, wanda zaka iya amfani da shi, zaka iya saka shi a waya, kuma zaka iya amfani da shi a kwamfutar ka. Ya danganta da me kake so ka yi amfani da shi. Saboda haka idan kana harkar YouTube ko kuma ka kasance mutum wanda kake so ka fara harkar YouTube, ya kamata ka mallaki wannan abu mai suna wireless mouse. Wannan abu zai matuƙar taimaka maka wajen kake controlling din wayarka ko kake amfani da wayarka kamar yadda kake amfani da kwamfuta ta hanyar shi wannan mouse ɗin. Yadda zaka yi amfani da shi shine zaka ɗauko shi ka fito da shi daga cikin kwalinsa kamar haka. Idan ka duba bayansa, ka ɗan jujjuya shi kamar haka, kamar yadda kake gani, to a bayansa zaka ga wani murfi, kawai sai ka buɗe. Kana buɗewa, kuma ce a cikinsa zaka ga batiri kamar yadda kake gani. Wannan shine batirin. To idan ka ɗauko wannan batirin, zai ka buɗe wannan murfin. Kana buɗewa sai ka saka wannan batirin a ciki. Daga nan zaka ga wannan abin kamar yadda kake gani, sai ka ciro shi. Inda kana ciro shi kawai zaka je sai ka sa shi a jikin waya ko kuma kwamfutar da kake so ka yi amfani da ita. Idan kuma baka da waya ko kuma kwamfutar da kake so ka yi amfani da ita, ko kuma in ce idan kana da waya misali, kaga shi abin kamar yadda kake gani haka ba zai yi maka a ciki ba, ba zai yi maka yadda kake so ba. To yadda za ka yi kawai cikin sauƙi shine sai ka nemi OTG kamar yadda kake gani. Wannan abin shine OTG, sai ka saka shi a jikin a wayar taka. Kana saka shi sai ka saka wannan abin a jiki, inda kana sakawa kawai cikin sauƙi zaka ga ya kawo danja. To daga wannan lokacin kawai mouse ɗinka zai fara aiki. Yanda za ka yi amfani da mouse ɗinka a kwamfutar haka za ka yi amfani da shi a wayarka. Haka zalika a jikin waya yake, in a jikin kwamfuta kake so ka yi amfani da shi, kawai iya wannan ɗin zaka saka. Kana sakawa kawai zaka ga ya kawo wata danja, inda yana kawo cikin sauƙi kawai zaka fara aiki da shi. To wannan shine da yadda ake amfani da shi wannan mouse ɗin.